والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الصادق الأمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. ‘Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu jaddada godiyarmu ga Allah maɗaukacin sarki, Ubangijin da ya halitta mu mutane, ya ƙaddara muka zanto musulmai, ya kuma bar mu da rayuwa har zuwa wannan safiya ta Asabat, 8 ga watan Ramadan mai albarka, abin ne na gudu, na wannan shekara ta 1443 bayan hijiran fiyayyen halittan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, kuma yau 9 ga watan 4, watan Abrilu, shekara 2022 miladiya. Ubangiji ta'ala sake haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, babban masallacin Ahali Sunna da ke nan yankin New Karo a ƙaramar hukumar Karu da ke nan jihar Nasarawan tarayyar Najeriya, domin ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma a mataki na tafsirin Ramadan. Allah mai ƙaddara komai yadda yake so ya tsara ni ba zan samu shigowa nan jiya da safe ba don gabatar da karatu bisa ƙa'idan wa ma sha'una illa an yasha Allah. Amma na san ba a bar ku kawai haka ba, an yi abubuwa mai amfani ƙwarai da gaske. Za mu ɗora insha Allah ta'ala. Sanin ku ne muna karatu a cikin Suratu Maryam, kuma mun yi karatu har aya ta 15, wa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Za mu ɗora da ƙifin Allah. Aya ta gaba ta 16, Allah ce: wadhkur fil kitabi
واذكر في الكتاب مريم.
Na'am.
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
Na'am. Allah ta'ala, kissa da muka kammala karantawa, Ubangiji ta'ala ya ba mu labarin bawan Allah Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam. A cikin kissan mun ji Allah ya samar masa da ɗa ta hanyar iyalinsa ta haihu, ta ɗau juna biyu kuma ta haihu. Shi a ɓangarensa girma ta kama shi ƙwarai, kamar yadda muka faɗa a cikin darasin, malamai na cewa shekarunsa wajen 120. Ita kuma a tarihin rayuwanta kakab ba ta taɓa ɗaukan juna biyu ta yi naƙuda ta haihu wai sake kiranta a ƙima ita ma, wato akwai aƙimiya ce ko? Sannan kuma ita ɗin ma dai girma ya kama ta 100 ba ɗaya na shekaru. Amma tare da haka Allah ya samar masa da ɗa, ya sa iyalin shi ta ɗau juna biyu ta haihu, ɗa kuma ɗa mai albarka. Allah ya sanya ma wannan ɗa suna tun kafin a yi cikin, kuma Allah ya tabbatar da cewa ɗan nan mai albarka ne, mai biyayya ne ga iyayensa. Sannan wannan ɗa ya gamu da ainihi ya samu tagomashi daga Allah, wa hananan min ladunna.
Sannan ya samu tsarkakan zuci, tsarkakan gabbai, tsarkakan halayya gaba ɗaya duka daga Allah. Bari ma dai wannan ɗa ba taɓa samun ɗa mai suna irin nashi ba a baya cikin tarihi, shine farau Yahayan farko kenan. To Allah ta'ala zai gwama kissan Annabi Zakariya da kuma wani ɓangare na kissan 'yar goyonsa, 'yar riƙonsa, 'yar malaminsu da ya ɗauka ya riƙe, ita ce Nana Maryam alaihassalatu wassalam, ta inda za a ba mu labari mai ban mamaki. Shi Zakariya ne, shi yana nan a matsayin shi na uba ga Yahaya, matarsa tana nan a matsayinta na uwa ga Yahaya. Yanzu wannan kuma da za a ba mu labarinta, za mu je inda Allah ya samar mata da ɗa Isa Almasihu mai albarka ɗan Maryam, ba tare da uba ba, kuma ba tare da wani ɗa namiji ya taɓa saninta ya mace ba. Wannan kisoshi guda biyu in mun gama karantawa za mu ga sun ɗan yi kama da juna, saboda kowanne akwai ƙudura da iko na Allah da Allah ya nuna. Kowanne wani abu ne ba sabon ba ya faru, ba saba ganin haka ba, ba saba ganin tsoho tukub ɗan shekara 100 da wani abu da 20 ya haifi ɗa ba, ba saba ganin mace 'yar shekara 99 ɗari ba ɗaya ta yi ciki, ta yi goyon ciki, ta yi naƙuda, ta haifi ɗa ba. To a ɓangaren Maryam kuma ba saba ganin mace wanda ba ta yi aure ba kuma ba taɓa samun wata alaƙa tsakaninta da wani ɗa namiji ba a samu ta haihu ba. To waɗannan ƙissoshi guda biyu, in ka je Suratu Ali Imran an ambata su duka. Idan ka je Suratul Anbiya su ma an yi ƙoƙarin gwama ƙissoshin litaqarubi ma bainahuma fil ma'ana. Me yasa? Saboda kusantakan abin da ke tsakaninsu, wato waɗannan ƙissoshi biyu suna da kama da juna, suna da kusantaka da juna ta fiskan ma'anansu. Allah ya yi haka don ya nuna wa bayinsa mutane cewa fa shine mai girman ƙudura, shine mai iko, shine mai aikata abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama kuma ya faru yadda yake so. Na san ba ku manta da kissan Annabi Zakariya ba har zuwa inda muka kai. Da ko a bacci aka tashe ki zaki ba da labari tiriyan tiriyan. To yanzu ga wata kisa. Allah ya ce wa manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wadhkur fil kitabi Maryam, ka ambaci labarin Maryam a cikin wannan littafi da muka baka, karantawa mutanenka kissa ko labarin Nana Maryam. Wannan Nana Maryam, lokacin da Annabi Zakariya ya ɗauki riƙonta kamar yadda muka gaya muku, mun ba da labarin ya aka yi ma ya ɗauki riƙonta aiko lokacin da babarta ta haife ta, bayan ta yi ta tunanin za ta haifi ɗa da miji, tana naƙuda ta haihu, sai ta ga ya mace ce, ta ce to ya Allah, ga hanzari na, ga uzuri na, mace na haifa ba namiji ba. Har ta ce wa laisa dhakaru kal unsa. A ƙarshe dai ta ɗauki yarinyar ta kai ma almajiran mijinta, ta ce dunakum hadhihi yatima. Suka yi wasu son karɓanta, kowa na ce shi zai riƙe, shi zai riƙe, shi zai riƙe. A ƙarshe suka yanke wa junansu shawara su je su yi ƙuri'a.
Hanyar da za su bi su yi ƙuri'an kuma shine kowa ya ɗauko alƙalaminsa na rubutu da yake ɗaukan darasi a wajen malaminsu, ya je a jefa a ruwa. Wanda Allah ya zaɓa wa Maryam ya ɗauki kulawa da ita, alƙalamin shi zai tsaya cak. Alƙalamin Annabi Zakariya kuwa ya tsaya cak, sai ya zama shi Allah ya zaɓa wa ita na Maryamu ya zama uban goyonta, uban riƙonta. Man je Allah ta'ala ya ɗauki kula da ita ƙwarai da gaske, inda a wancan sura ya ce fataqabbalaha rabbuha bi qabulin hasanin wa ambataha nabatan hasana. Nan da nan wa kafalaha Zakariya, nan da nan ta girma ta zama mutum, tana ƙarƙashin kulawan Annabi Zakariya, wanda wasu malamai na cewa ai Annabi Zakariya ma mijin wata 'yar uwarta ce a wannan lokacin. To bayan ya aje ta a masallaci, saman masallaci, kamar yadda muka yi ta ba da bayani, ya zo ya ga abin ban mamaki, wannan ya sa shi ma ya roƙi Allah. To yanzu ga nata ɓangaren. Allah ta'ala ce wannan labari na Maryam da zaka bayar, iz intabazat min idin tabazat, na rarraba ne da idin tabazat, sai san ce iz sai na tsaya. Idin tabazat min ahliha makanan sharqiyya, ma'ana daidai inda ake so ka fara ba da labarin a wannan sura shine lokacin da ta fita ta kau da jikinta daga cikin mutane, ahliha jama'anta, jama'an gari. Aka ce ta fito daga masallaci ta sauka ta nufi gabash, ma'ana ta je wani waje gabashin masallacin Baitul Maqdis. Masallacin Baitul Maqdis shine masallaci na uku ta fiskan daraja da kima a tarihin musulunci kuma har zuwa yau. Masallaci da ya fi kowane masallaci daraja da kima shine masallaci mai alfarma da ke Makka, Masjidul Haram, wanda duk wadda ta samu dama ta je aikin Makka ko umra, ki yi ƙoƙari ke yawaita yin sallah a cikin masallaci mai alfarma, domin sallan da aka yi a masallaci mai alfarma, masallacin Makka na Ka'aba fa nake nufi, ba wani masallacin unguwa a Makka ba, za a ninninka miki ladan sallah sau 100,000. Ina fatan fahimta. Watakila wannan ya sa Bahaushe ke cewa buƙatar maji haji sallah, abin da yake nufi sallah a ɗakin Ka'aba. Amma sallah ne kawai ba kina yi a ɗakin ki ba? To sallah a ɗakin Ka'aba babu wata sallah da zaki ki samu lada irin wannan. To daga nan sai masallaci na biyu, masallacin Annabi Muhammad da ke Madina. To daga nan sai masallaci na uku, masallacin Baitul Maqdis, wanda manzo Allah ce la tushaddu rihal, ba a daure kaya, a daure banda a yi shirin kai ziyara wani masallaci cikin masallatan duniya kakaf, ina za ka? Zan je ziyara. Manzo Allah ce sai in masallatan nan guda uku ne. Ba a ɗaure banda a kama hanya, ina za ka? Zan je ziyara ne hubbaran Shehu a Sokoto. Wannan sai ya zama ka ƙirƙiro ka ƙago. Amma idan wani dalili ya kai ka Sokoto, sai ka buƙaci ka je ka ga yaya hubbaran Shehu yake, wannan kuma babu matsala. Sauran abubuwan da ake a wajen sai ka bar musu kayansu. To wannan masallaci na uku, masallacin Baitul Maqdis, yana da tarihi.
Mai girman gaske. Da Allah ta'ala ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Na'am. Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa. Tsarki ya tabbata ga sarkin nan da ubangijin nan da wannan da yayi tafiyan dare da bawansa. Manzo Allah ce ku kira ni bawan Allah, ya fi mun komai daɗi, saboda haka Allah ya kira ni. Don haka kar ku man ingiza mai kan ruwa, kar ku man yabo mai yawa har ya wuce matsayina, ku kai ni matsayin da ba nawa ba, kamar yadda 'yan mishan suka tura Annabi Isa, suka ɗaga shi, suka ɗaga shi har suka kai shi matsayin da ba nashi ba, amma fa ba shi ya sa su ba. Har suka kai ga sun ce Allah ne shi. Shi yasa gobe alƙiyama Allah zai dire shi ya tambaye shi ya ce ya Isa, anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah? Kai Isa, kai ne kace ba nasara yan mission su ce kai da babarka kuma alloli ne? Insha Allah ba ruwana, ban sa su ba. To wannan tafiyar dare da Allah ya da bawansa Annabi Muhammad, ya ce min al-masjidil harami, tun daga nan gindin masallacin Ka'aba aka yi wannan tafiyar daren da shi zuwa masallacin nan mai nisa can Baitul Maqdis da ke Filistin a yanzu, wanda Yahudawa ke cin karensu babu babbaka a wajen. Amma mu musulmai muna da ƙwarin gwiwa cewa watan wata rana masallacin nan da suke yin abin da suka ga dama a ciki, wanda suka ga dama ya shiga, wanda ba su ga dama ba ba zai shiga ba, su yi tsiya da rashin albarka iri-iri. Lokaci na zuwa da za mu rama, lokaci na zuwa da za mu rama. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗi cewa duniya ba za ta tashi ba, na Allah ba za a yi tashin alƙiyama ba, duniya ba za ta ƙare ba sai an samu wani gumurzu tsakanin Yahudawan duniya da musulman duniya masu bin Annabi da gaske. A wannan gwagwarmaya da fafatawar, Yahudawa za su kwashi kashinsu a hannu, za a lallasa su ƙwarai da gaske. Ba Yahude zai ruga ya gudu ya makale a bayan bishiya, bishiyar ta ce ya Muslim ta'al wara'i Yahudi faqtulhu. Bishiyar Allah zai sa ta yi magana, ta ce ya kai musulmi, zo baya na, ga wani ba Yahudi ya makale, zo ka karasa shi. Zai makale a bayan dutse, dutsen ya ce ma musulmi ya Muslim ta'al wara'i Yahudi faqtulhu. Ce kai musulmi, zo ga wani munafikin Allah ba Yahudi ya makale a bayana, zo ka karasa shi. Manzo Allah ce duk bishiyar da ba Yahudi ya makale a bayanta sai ta tona mishi asiri, sai wata bishiya ƙwaya ɗaya. Kun santa? Assignment. Ku nemo min ita kafin gobe. Na'am? Ku nemo min sunan bishiyar ko? To shi yasa Yahudawa suna nan suna ta dasa bishiyar, saboda sun ce wannan mutumin naku duk abin da ya faɗa sai ya tabbata.
Duk wanda ta kawo da farko tana da Ƙur'ani izu 60.
Jamil Hafiz ya ce duk wanda ta fara kawowa tana da Ƙur'ani izu 60. Insha Allah ni kuma zan ƙara mata da wani abu, ba zan faɗi me ba. Na'am, suna nan suna ta dasa bishiyar. Kawai sun ce duk abin da annabi wannan annabin naku ya faɗa sai ya tabbata. Amma waɗanda za su ci galabanmu nan sai suka ce ba irinku ba ne Yasir Arafat, Allah ya ji kansa da gafara. Saboda haka to wannan masallaci da ke Baitul Maqdis da aka zari manzon Allah da daddare akan wata dabba, wanda shi kanshi manzon Allah ya kira dabban ya ce suranta al-Buraq, shine Bahaushe ke ce buraqa. Yace wata dabba ce mai saurin gaske kamar iska. Jibril ya zo masa da dabba ya ce an ce ka hau. Da aka sure shi daga Masar, daga Makka, ko a map ki je ki duba daga Makka Zuwa Filistin, za ki ga tafiyar ba karama ba ce. Da aka sure shi sai can, daga can ne kuma sai aka haura da shi sama. Shi ake kira Isra'i, tasowa, tahowa daga Makka zuwa Baitul Maqdis. Mi'raji kuma haurawa da shi sama da aka yi. Allah na da ikon daga Makka ya haura da shi sama. To amma mecece hikima? Allah kaɗai ya sani. Amma ya ce wannan masallacin mun sanya albarka a kewayen masallaci, sai ce linuriyahu, mun ɗauko shi mai wannan tafiyan daren da shi ne don mu nuna masa ayoyinmu. Allah ce lallai Allah mai ji ne kuma mai gani ne. To wannan masallaci nan ne Annabi Zakariya ya rayu, ya zauna tare da ita na Maryamu. Sannan gabar da aka haife ta, afwan, inda ta je ta haifi Annabi Isa, su Yahudawa na mutunta wannan gabar ruwan. To aka ce ta ɗan kawar da jiki min ahliha, daga cikin mutane, sai ta yi gabas da masallacin Baitul Maqdis, kamar wannan masallacin da aka fita haka sai a yi gabas haka. Ina ne ta je? Wani waje ta je? Me ta je yi? Malamai suka yi ta magana. Waɗansu suka ce ta je wanka, waɗansu suka ce ta je biyan buƙata, wani suka ce ta je kaza, ta je kaza. Alati halin, Allah ta ce fattakhazat min dunihim.
فاتخذت من دونهم حجابا.
Na'am.
فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
Allah ta'ala ya ce fattakhadhat min dunihim hijaba. Yanzu ga jama'a nan wajejen gindin masallaci da gewayen masallaci, ta fita ta yi ta gabas, ta ya ta tafiya, tana ta tafiya, sanda ta je nesa. Bayan ta je nesa inda ba ta cikin mutane, shine ayan farko gaya mana, idin tabaza min aliha makanan sharqiyya. To can din da ta je, tunda za su riƙa hango mu ga mutum can har haka, fattakhazat min dunihim hijaba, sai ta yi ƙoƙarin ta saka shamaki tsakaninta da mutane. Ma'ana ta sanya wata bishiya ce, ta je bayan bishiyar ta inda bishiyar zai hana su ganinta. A'a, bayan wani dutse ta tafi ta inda dutsen zai hana su ganinta. A'a, gyalenta ta cire, ta saka kafa gufa a nan, ta kafa wani ɗan bishiya nan, ta rataye gufan, ita ta je bayan shi. Ma'ana dai bayan ta yi gabas da masallaci, ta fita a cikin jama'a, sannan inda ta jan kuma ta sake sa shamaki ta raba tsakaninta da mutane ta inda ba sa ganinta. Man gane da kyau? To me zai faru? Allah sai ce fa arsalna ilaiha ruhana. Ta fa bar inda jama'a suke, a inda take nan kuma ta sake ta sa shamaki ta tsare, kamar wannan shamakin da aka sa, sai mutum ya je bayan wannan shamakin. Amma still tana ganin wajen, kawai sai ta ga mutum ya bayyana mata. Za ta firgita ko ba ta firgita ba? Kuma mutum namiji, tana yar yarinya matashiya budurwa bana ɗaya, ta bar jama'a, a inda ta ta sake sa shamaki ta rufe, ta dudduwa ba ko wani mutum, amma kwatsam sai ta ga wani mutum ya faɗo mata inda take. Shine Allah ya ce wannan mutumin da ya faɗo mata ba ya je ya cutar da ita ba ne, sannan kuma ba ya je ba ne ya leƙe ta ya ga tsiraicinta, sannan kuma ba shi ya kai kanshi ba, a ɗan saƙo ne, mu muka tura shi. Tana wannan hali kwatsam sai muka aiki ruhana. Ar-ruh a galibin ayoyi ma'anansa mala'ika Jibril. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alf shahr, tanazzalu al mala'ikatu ce war ruhu fiha wa ayyadnahu bi ruhil qudus. To duka wannan Ana nufin mala'ika Jibrilu. Sai muka aiki mala'ika Jibrilu ilaiha, zuwa wajenta. To mala'ika Jibrilu, an Allah ya aike shi wajen wani sai ki tafiya? Dole zai je. To yana isa inda take, bayan ta sa shamaki ta kange kanta da kowa, kwatsam sai ga mutum yana zuwa kuma fatamathala laha basharan sawiya. Fatamathala, sai shi mala'ika Jibrilu sai ya jirkice halittarsa daga ainihin mala'iki, sai koma ya zama bashar, sai koma ya zama bil'adama. Na fata fahimta. Da ya koma ya zama bil'adama sawiyan, madaidaicin mutum, lafiyayyen mutum, ba mai kafa ɗaya ba, ba mai idanu ɗaya ba, ba mai ɗingishi ba, lafiyayyen mutum kuma bil'adama. Shi mala'ika Jibrilu, Allah ya ba shi dama da umarnin Allah yakan rikida ya zama ya zo a siffar mutum. Sanannen hadisi wanda dukan kun san hadisin, Imamun Nawawi ya ɗauko hadisin daga cikin manya-manyan littafi, ya saka shi a ɗan ƙaramin littafin sannan nasa Al'arba'unan Nawawi. Ko hadisi na nawa ne ma? Hadisi na biyu ko? Wanda Umar ɗan Khattab ya ce bainama nahanu julusin inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama iz tala'a alaina rajul. Anan ya ce rajul shadidu bayadi siyab shadidu sawadi sha'ri la yura alaihi athar saf wa la ya'rifuhu minna ahad. Ya dinga bayani, ya dinga bayani. A ƙarshe bayan mutumin ya tafi ya gama tambayoyi akan musulunci, akan imani, akan ihsani, akan tashin alkiyama, duka manzo Allah ya bashi jawabi. Amma kan na tashin kiyama ne ce mishi mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il. Sai shi to ban buga min misali, ya ce kaza da kaza da kaza da kaza. Lokacin da uwaye za su zama iyayen agwagwa. Kun san agwagwa? Kun taba ganin agwagwa mai 'ya'ya? Idan suna tafiya 'ya'yan na gaba ne, uwar tana bin su a baya, ko kuwa uwar ce a gaba 'ya'yan na binta a baya? To galibi 'ya'yan ne a gaba, ita tana bin su a baya. In ka ce wance ta zama uwar agwagwa ga 'ya'yanta, to zagi ne, ba mutunta ta ake yi ba. Ana so a ce ta sakar ma 'ya'yanta sai abin da suka ga dama suke yi, ita kawai ta zai ta ce yasa ko amsawa kawai take bin su kawai take sai inda suka jata. Na'am, bayan mutumin ya tafi, manzon Allah sai ce ya Umar. Umar dan Khattab ya ce labbaika ya Rasulullah. Ya ce atadri man sa'il, ka san wane ne ko ya zo ya dinga wannan tambayoyin? Umar dan Khattab ya ce yauwa, za mu sake samun wani ilimi arha kyauta, saboda ga wancan ilimin da suka samu ba su taba ganin wani mutum ya zo majalisar manzon Allah irin wannan ba. Gashi da fararen kaya das, ba alaman kura a jikinsa, kuma tafiya a wancan lokacin ko dai ka ainihin hayo abin hawa, raƙumi, jaki, doki, alfadari ko na bai kama da haka, ko kuma me Mercedes Benz, ka tako Mercedes Benz naka, ka taka sayyadanka, ka tako a ƙasa. Kowanne kuma ka yi a ciki sahara ce, dole mu ga ƙura a jikin mutum mu tabbatar ya yi tafiya. To kuma shi ba alaman ƙura, ba alaman tafiya. To ba alaman tafiya kamata ya zama ɗan gari ne daga gida ya fito ya zo nan, to ba wanda ya san shi a cikin mu. Inda ya fara ba su mamaki kenan, da ya zo bai tambaya ina manzon Allah ba, sai je kai tsaye gaban shi. Suka ce alamu na biyu, ya zauna ya hada, ya zauna ya tankwashe kafa, ya yi zaman nan haka na kalmashe kafa kamar sallah, ya haɗa gwiwowinsa suna fuskantar gwiwoyin manzon Allah, sannan ya saka ainihin tafukan, sannan ya ɗora akan cinyoyinsa, ba akan cinyoyin manzon Allah ba, ba ladabi a ciki haka, akan cinyoyinsa ya zama na ladabi. Dabo da baki shi bai ce ya Rasulullah ba, bai ce ya Nabi Allah ba, sai ce ya Muhammad. Suka ce ba mu taba jin wanda ya kira shi haka ba. Su abin da suke kira manzon Allah ya Nabi Allah, ya Rasulullah. In ta kule a ce me ya Khalil Allah, saboda manzo Allah shi ma Khalilullahi ne ko, kamar yadda Annabi Ibrahim Khalilullah. Suka ce wannan ya daure masa kai da ya ce ya Muhammad kai tsaye. To da aka gama bayan ya tafi, Sai manzon Allah ce, Umar, ka san waye mai tambayan nan? Yace yawwa, za mu samu wani ilimi. Sai Umar dan Khattab ya ce Allahu wa rasuluhu alam, Allah da manzo su suka fi sanin waye wannan, ni ban san shi ba. Sai manzo Allah ce da shi fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum. Yace ai malaika Jibrilu ne ya saje ne kawai ya zo din ya ƙara muku haske akan lamarin addininku. Sannan ai akwai hadisin da wani zo ganawa da manzon Allah a gida, zai shigo gida ka sai tsaya, Aisha kuma ta riga ta gan suna tsaye, suka gama magana sai ya ce Aisha kin san da wani ke tsayen can? Sai ta ce Dihiya ne mana, ai na san shi tun muna Madina, tun muna Makka, Dihiyatul Kalbi ne. Ta ce Dihiya ne, Dihiyatul Kalbi wani kyakkyawan balarabe ne. Sai manzo Allah ya mata dariya kai ya ce ba shi ba ne, ba shi bace. Ya ce ai Jibrilu ne, kuma ya ce in ce yana gaishe ki. Wata rana ya zo amma wannan bata gan shi ba, sai manzo Allah ce ya Aish, kun san manzo Allah wani lokaci kan dan shagwaba ta haka ko, kamar yadda ya kamata su Hafiz su ma su riƙa yin haka, ya dan shagwaba ta kai ce ya Aish, ya dan cinye waɗansu kalmomi a cikin sunanta. Sai ce hadha Jibrilu, ce ga mala'ika Jibrilu yuqri'uki salam, yana gabatar miki da gaisuwan sallama, ya ce in gaishe ki, ya ce yana ce miki assalamu alaikum. Sai ta ce wa alaihi salam wa rahmatullahi wa barakatu. Sai ta ce huwa yara ma la nara. Ta ce shi ma Jibril ya manzan Allah isar mun da amsa gaisuwa ta, ka ce ina ce miki wa alaihi salam wa rahmatullah wa barakatu. Sai ta ce huwa yara ma la nara. Kun san manzon Allah na ganin abin da ba ma iya gani. Wasu kuma suka ce a'a, ai tana cewa Jibrilu na ganin abin da ba ma gani. Eh, kowanne ne ma in manzon Allah ne ga manzon Allah har ya ga Jibrilu sun tattauna, har yana isar mun da gaisuwansa, ni ban ga Jibrilu ba. In Jibrilu ne, Jibrilu ya zo har ya san gana nan, ya gani, ya ga manzon Allah, amma ni ban gan shi ba. Amma malamai dai suka ce tana nufin manzon Allah ne. Kun san manzon Allah na ganin abin da ba ma iya gani. To a taƙaice dai mala'ika Jibrilu da umarnin Allah yakan canza siffa da kamansa ya zama kaman mutum a ganin ido, ko ba ka ba ne ba? Yayin da kuma manzo Allah ya taba ce kai yaya siffa ka take na gaskiya ne ne? Sai ce to zan roki, zan tambayi Ubangiji in ya bani dama in nuna maka siffata sai in nuna maka. Ran da ya zo a siffarsa ya yake gani? Ai a wannan rana ya ce ma zagal basaru wa ma taga, ya ce na ga Jibrilu a siffarsa da Allah ya halicce shi, jibgegen halitta ne, fuka-fukansa guda 600, da na gan shi kawai da ya saki fuka-fukansa ya toshe dukkan sassanin sama, ko ina kake in ka daga kai haka ba za ka ga rana ba, Jibrilu ya toshe. Kai, Allah na da tanaji. Mala'iki ɗaya kenan, kuma mala'ikun na da yawa. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Wato junud, baraden Ubangijinka, sojojin Ubangijinka, rundunar Ubangijinka na abin nan na mala'iku, ba wanda ya san adadin yawansu sai Allah madaukakin sarki. To lokacin da mala'ika Jibrilu ya je wajen wannan baiwar Allah na Maryamu da saƙon Allah, sai rikide ya zama bil adama. To me ya faru?
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا.
Na'am. Qalat, sai ta ce da shi inni a'udhu birrahmani, ce ka ga bawan Allah, ina neman tsari daga wajen Ubangiji mai rahama, ma'ana ina makalewa wajen Ubangiji mai rahama. Inni a'udhu birrahmani, kamar da ke cewa a'udhu billahi, shine ya a'udhu birrahmani din. Ina fatan fahimta, domin Allah shine Allahu da kika ce a'udhu billahi. Qul a'udhu bi rabbin nasi, rabbun nasi shine dai Allahu, shine Ar-Rahman. Yahudawa, mun ce afwan, Larabawa, mushrikai Larabawa su saba kiran bismika Allahum, sun yadda Allah Allahu Allahu sunan Allah. Amma daga ran da aka ce Bismillahir Rahman, suka ce wane ne kuma Ar-Rahman, wane kuma Ar-Rahim? Sai Allah ta'ala ce qul
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن.
Na'am.
أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى.
Allah ya ce daidai ne ka ce Allahu ko ka ce Ar-Rahmanu, duka sunan shi ne.
Na'am.
Ayyamma tad'u, kowanne ka kira a cikin waɗannan sunan shi ne, banda waɗannan guda biyu ma lahul asma'ul husna, yana da sunaye kyawawa. A wata ayan kuma ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Lallai Allah na da kyawawan sunaye, in kun tashi roƙonsa ku roƙe shi da waɗannan sunayen. Na daga cikin sunan Allah Al-Wahhabu, innaka antal wahhab. Idan kina neman wani baiwa, kina neman wani Allah ya miki wani wata ya baki ya miki wata garabasa, ce Allahumma antal wahhabu fahabli min ladunka zurriyatan tayyiba. In ɗa kike so kenan, fahabli min ladunka kaza. Ya Allah, kai ne alwahabu, mai yawan yin baiwa, irin baiwan da kuma in kai ba ka gorantawa, ba irin bil adama ba ne. Ya yi miki alheri yau, in aka yi rashin sa'a gobe ko jibi ko shekara mai zuwa ko shekara 3 nan gaba ya zo miki gori. Wani lokaci gori mafi muni a samu gori tsakanin ma'aurata. Kin yi ma mai gidanki alheri jiya da shekaran jiya ko bara ko bara wancan, yau kuma kin zo kin goranta mishi. Me laifinsa? Yana neman aure. Saboda haka sai ya zama ya yi laifin da za a mashi gori. Ce a so angulu a ce su kaza a ce a goge baki har ka manta.
Na'am.
To mafi matsala kuma a ce shi kuma mai gida ya ma matarsa gori, ya zama zoɓaro da wallahi. Dan me zaka ma matarka gori?
Shi ma.
To ai kai kana da abin da zaka yi ma matanka gori da shi? Babu ai. Domin komai ka bata ai ta cancanci ka bata.
Wallahi.
Ya ishe ka abin alfahari, ta bar gidansu, ta bar iyayenta, ta bar jama'a, ta bar kowa nata, ta ce ta dawo gidan ku kai. Inda Allah ya ga dama sai ya ba da doka ce daga yau in aka yi aure to kai ne zaka bi ta gidansu. Gaba gaba ne kai ka je kai ta squatting a gidansu. A ce sharaɗin ita ce a gidansu, kai ne zaka bi ta gidansu ka tare.
Wani sha'awa.
Idan zaka je anguwa sai ka nemi izini. Allah ka gafarta mana.
Amin.
To saboda haka gori dai abin da nake son kai gare shi haramun ne. Kowane ne yayi gori yayi haramun. Manzon Allah ce thalathatun la yukallimuhum Allahu yawmal qiyama wa la yanzuru ilaihim wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Yace ga waɗansu mutane uku Allah ba zai zance da su ba ranar kiyama, ba zai dube su da idan rahama ba, ba zai tsarkake su daga ƙananan zunubai ba, sannan ma suna da azaba mai raɗaɗin gaske. Sai manzo Allah ya sake maimaita ce kai ku ji fa akwai waɗansu mutane uku Allah ba zai zance da su ba zai kaza. Ya sake maimaita na uku, sai Abu Dharr al-Ghifari ya ce khabu wa khasiru man hum ya Rasulullah. Ya ce waɗannan kan sun taɓe sun yi hasara, ba mu labarin su waye. Shi manzo Allah ba zai ce da wani da wani ba ne.
Na'am.
Siffa zai ba da riga ce mara wuya zai ɗinka, duk wanda ya zo zura kanshi ko sai ta mishi daidai.
Daidai da shi.
Duk wanda ya ɗauki siffan ta zama ruwan shan shi, ta zama ruwan jiki, ta zama a jikin shi, to ya zama su kenan. Sai manzo Allah ya ce al-musbil wal mannan wal munfiqu sil'atahu bil halaf al kazib. Sai manzo Allah ya ce al-musbil, mutum na farko shine mai jan tufafinsa a ƙasa, amma da maza ake yi wannan. In wando ya sa sai ya ja ƙasa, matasa masu sa jan wando, wando yana taba ƙasan nan, ko sai an so jeans na yayi shi ba yankewa, don ƙauyanci ne ka yanke jeans, to amma kuma birnanci ne wai ka taka.
Kazanta.
Ya kyau. Jahannama ga munan zuwa kenan. Ina fata fahimta. Kaga mutum na tattaka wando kamar namijin tantabara. Kun san tantabara mai gashi a kafan nan, ta tafiya buzu buzu. Ko mutum ya sako doguwar riga ta zarce har da shi jahannama. To dai mai jan tufafinsa a ƙasa to shine mutum na farko. Mutum na biyu sai manzo Allah ce wal mannan. To wannan maza da mata su iya shiga ciki. Ita can mun ce banda mace, saboda shari'a ta nuna mana duk mace ta ja hijabinta ya taba ƙasa ba ta yi laifin komai ba. Kuma ko ta yi sallah da hijabin sallanta ta yi.
Ina fatan fahimta. Mutum na biyu shine mai gori. Wannan mai gori, mace ko namiji, duk wanda ya gori ya shiga ciki. Ki yi alheri jiya ko shekaran jiya ko bara ko bara wancan, yau ki zo ki goranta, ba mu muka yi maka kaza ba, ba ni ne kaza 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 ba. Bayan kin rushe ladanki, yanzu kuma kin rijistan sunanki a wani kundi na 'yan wuta. Kin sa bulldozer kin rushe ladan, sannan kuma da hannunki kika je kika yi registration sunanki a wani kundi na 'yan wuta. Saboda gori ba abin yi ba ne. Za ki yi ma mutum abin alheri yau, gobe ya kamata saka miki da alheri, amma sai ta miki rashin mutunci. To ki daure, jarabawa ne Allah ya miki. Kama mutum abin alheri yau, ya maka abin tsiya gobe, wannan jarabawa ce. Ko mutane sun gaji haka tun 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 ne fa, ba yau ba, tun tun mutane haka suke. Shine wani cikin mawaƙin Najeriya, ba ina son kawo waƙa ba ne, amma yake cewa mutum mugun ice ko? Wai mutum mugun ice, kai ne za ka dasa iccen, ka yi ba shi ruwa, ka kula da shi, ya tsira, ya yi ganye, sai ya inuwa lib lib lib. Ran da ka ce bari ka zo ka ɗan makale a inuwa, ran nan zai ba da kai. Na'am. Mutum na uku, sai manzon Allah ce wal munfiq sil'atahu bil halafil kadhib. Mai cefanar da hajarsa, abin sayarwanta za ta sayar, amma sai ta yi ta rantsuwa, kuma rantsuwan nan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Ta ce wallahi ainihin gyalen nan ni kaina tun daga Kano haka na saro su a 2,500 biyar, ga kuɗin mota ga waye, haba da kin san ketawa ce, saboda ke dai ki maida min da kuɗi na. To ina kuɗin motar da kika ce ga kuɗin mota ga waye? Saboda kuɗin ta da ke ba ta kyauta mana. Wataƙila kin saya 1,500 ne, to wace miki sai kin rantse har da wallahi ki ce zan sayar miki da shi 2,500. Ciniki halas ne ai, ko da tsakanin uwa da uba ne kuwa, uwa da uwa da ɗa ne, ana ciniki ai. Amma in ta ce ba ni na sayarwa da ce eh ni ba ne zaki ba siya zan yi ba, dole ki bata mahaifiyarki. A in ta je inda kika zuba sai ta buɗe sai ta ɗauka, sai ka zo kika duba kin aje guda 10 sai kika ga tara, wa da kin fara bambame jike ina wannan bambame ni ne na ɗauka, chapter closed. Ko ba ka ba ne ba? Dan abin cikin aljihu na waye? Na mai riga ne, ko ba ka ba ne ba? Allah ya sa mu gama lafiya. To saboda haka wannan Allah ya ce mutum na uku shine mai cefanar da hajarsa ta hanyar rantsa-rantsa na ƙarya. Don haka waɗannan abubuwa mu guje su, kun ji ko? Kada a riƙa rantsuwa. In za ki sayar da abin sayarwanki ki sayar kawai, ba dole sai kin rantse ba. In ya zama kuma dole sai kin rantse, to ki tabbatar fa gaskiya ne abin da kike rantsewa kan nan 100%. In ba ka ba akwai damuwa. To Allah ta'ala ya ce sai wannan bara ta ce inni a'udhu birrahmani mink, lallai ina neman tsarin Ubangiji Allah mai rahama daga gare ka, ma'ana Allah ya tsare ni daga gare ka. In kunta taqiya, tunda na roƙi Allah mai rahama ya shiga tsakanina da kai, to ka ji tsoron Allah. In kai taqiyi ne, mai tsoron Allah ne, to ya kamata tun daga na ce inni a'udhu birrahmani, to ya kamata ka tafi ka bani waje. Wasu malaman kuma suka fassara da in kunta taqiya, suka ce a wannan lokacin wai akwai wani mutum mai yin barazana ga mutane, yakan faki mata ya jira musu, yayi ƙoƙarin ci musu mutunci, ya musu fyaɗe, yayi kaza yayi kaza yayi kaza, wa ana kiran shi taqiya. Amma gaskiya wannan fasara ce mai nisan gaske daga gaskiya, ina fata fahimta. Wannan suka ce tana magana ne da ainihin wannan mutumin da daga ya bijiro mata, ta ce bawan Allah, in dai kai mai jin tsoron Allah ne, to na nemi kariyar Allah, ka tafi ka bani waje. To me faru?
Za mu iya tafiya?
A lokaci ya kun san yau akwai
Ranar marayu ne.
Wato buɗe kunde, ko in ce buɗe asusu, ko buɗe wato shiri, akwai dai shirin Tallafawa marayu na musamman da aka sanar da ni tun shekaran jiya ko shekaran jiya wancan cewa yau akwai.
Na'am.
Wannan kuma da abu da na zo sanda na ce a tambayi shugabanni ƙarfe nawa ya kamata mu tsaya saboda a yi wannan himma. Kun san rana na budewa sosai yanzu nan, nan da 11, 11 da wani za ga rana ta fara ya zafi da yawa.
Na'am.
Za ga ma in mun kai 10:30 mu ɗan dakata haka. To yana ganin sai mu dakata ɗin, gobe sai mu zo da wuri da ikon Allah, sai mu ɗora daga inda ga wani mutum ya bayyana ma na Maryamu a inda ta je nesa da mutane, ta kuma sa shamaki ta keɓance kanta, amma har haka sai ta ga wani mutum ya bijiro mata, ta firgita ta razana, amma ba ta fece da gudu ba, ko ba gaba ne ba, ba ta fece da gudu ba, sai ta tuna ai tana da mahalici, tana da Allah, Allah nan kuma a shirye yake ba ta kariya. Saboda haka sai ta ce ya Allah ba ni kariya, shine inni a'udhu birrahmani in kunta taqiya, inni a'udhu birrahmani minka ko in kunta taqiya. To me ya faru tsakaninta da wannan mutumin? Sannan kuma mun riga mun san wane ne mu, tun da darasi ya nuna mana Allah ta'ala yana fa arsalna ilaiha ruhana, mun ce mala'ika Jibrilu ne, fatamathala laha basharan sawa, sai ya rikide mata, ya zama wani ya zama bil adama, amma mai diri, mai cikakken halitta, ba gurgu ba, ba mai ido ɗaya ba, ba mai kaza kaza ba, ba mai kaza kaza ba. To wannan yasa ta firgita ta razana, amma ba ta fice a guje ba. Sai ta ce ka ga bawan Allah, in kana jin tsoron Allah to ka bar nan wajen. To menene ya ce mata? Tunda Allah ya ce ya aike shi ne a wajenta, duk annabin da ta faɗa dole yi ƙoƙarin kare kanshi ai.
Na'am.
To za mu ji me ya faɗa mata wajen kare kanshi don ya samu dama kuma ya isar da saƙon da aka tura mishi, aka tura shi wajenta. Don yanzu ta fara tuhumansa, tana jin tsoron shi, to dole ya sa ta gamsu cewa shi ba ya zo ya cutar da ita ba ne, sannan kuma ta gamsu cewa shi ɗan saƙon Allah ne, sannan ya isar da saƙon. Kuma za mu ji me ya biyo bayan isar da saƙon, kuma wani saƙo ne. To bari mu taka birki a nan da ikon Allah. Abinda muka karanta ko muka yi bayanin sai ya zama daidai, Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki kuma ya ba mu lada. Wanda ya zama kuskure ko tuntumin harshe, Allah ya yafe mana ya gafarta mana.
ويسألونك عن اليتامى.
Na'am.
قل إصلاح لهم خير. وإن تخالطوهم فإخوانكم.
Na'am.
والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Wannan aya Alarama ya karanto ta ne ta zame mana mabudi na abin da za a yi yanzu nan. Allah ya ce wa yas'alunaka anil yatama, sahabbai na tambayanka ya Muhammadu Rasulullahi, suna maka tambaya, suna neman fatawa game da al'amarin marayu da akan ba waɗansu su kulawa da su. Wannan tambaya ko fatawa ta taso ne daga waɗansu sahabbai waɗanda suke da ƙarancin samu, kuma ga maraya an bashi ya kula da shi, marayan kuma na da ɗan kuɗi da ya gado daga baban shi. Shi dai a karan kanshi bai da ma kuɗin da maraya ke da shi. Watakila an bashi kuɗin maraya miliyan 5, shi kuma jarinsa kwata-kwata miliyan 1 ne da 500,000 yake ɗan jujjuyawa. Wannan babban mai jari ma ke.
Gaskiya.
To kaga yanzu kuɗin hannunsa sun zama miliyan 6 da 500,000. To sai a shi a karan kan shi tukun yana da 'ya'ya biyar. To ga maraya kuma an bashi. To shari'a ta bashi daman ya ciyar da maraya daga kuɗin maraya. Ba ana ma maraya kasuwanci da kuɗin ba, yana da jari har miliyan 5. To amma idan ya ce a yi nashi girkin daban, a sake yi wa maraya girkin shi daban, abu na farko akwai wahalaswa ga iyalai. Sannan kuma za a yi abin da sai Allah ta'ala ya ce babu matsala idan kun haɗa ciyarwanku abincin naku na gidanku da na marayan da ke hannunki, a ɗan tsakuro wani abu na kuɗin maraya A haɗa da naku kuɗin gwargwadon abin da ake ganin shi ne ya kamata ya kasance kuɗin shi a wannan cefanen.
Na'am.
Allah ta'ala ya ce ai shi Allah ya san wane ne mai gyara, wane ne mai barna.
Na'am.
Wane ne maɓarnaci a dukiyar maraya, Allah ya san shi. Wane ne kuma yake ƙoƙarin gyara dukiyar maraya, Allah ya san shi. Allah ce da ya ga dama da ya ƙuntata muku, ya ce daga yau kada a yi kaza, daga yau a yi kaza, daga yau kaza ne a cikin lamarin marayu. ‘Yan uwa, maraya kamar yadda muka sani ko marayu, maraya shine wanda mahaifinsa ya kwanta ya mutu, yaron na ɗan ƙaramin yaro bai kai munzulin balaga ba, yarinyan tana ‘yar ƙaramin yarinya ba ta kai munzulin balaga ba. ‘Yan uwa, babu wani maraya da ya zaɓi ya zama maraya kawai saboda haka yake so ya zama, daidai lokacin da yara irinsa sa'anninsa babansu na nan. Idan babansu ya dawo gida ya zo da ‘yar baƙar leda, wata rana taliya ya ɗauko musu a ciki, wata rana makaroni, wata rana lemun zaƙi ya zo da shi, wata rana abarba, wata rana ayaba, wata rana kaza, wata rana kaza, wata rana kaza, wata rana ma gasasshiyar kaza ya kawo, wata rana ya siyo kayan ciki ne za a zo a yi farfesu, za a yi kaza, za a yi kaza. Shi kuma nashi baban tuni ya mutu. Kuna ganin yaron ne ya zaɓi baban shi ya mutu ya bar shi maraya, shi kuma wancan ya zaɓi baban shi ya zama yana nan da rai da zai riƙa zuwa musu da wannan. Idan sallah ta zo, baban shi, shi wannan ɗa da baban shi ke da rai, ya sayo masa ainihin yadin shadda, a yi masa ɗinki, ya sayo masa takalmi, ya sayo masa hula, ya sayo masa wannan, ya sayo masa wancan. Daidai da lokacin da shi kuma maraya haka ya zaɓa ya zauna haka yana kallo, yana haɗiyan yau, yana kuka. Ya ku bayin Allah, maraya Allah ne ya ga dama ya zama maraya, saboda ƙa'idan Allah ta duk wanda kwanakin shi ya ƙare Allah zai ɗauki rayuwarsa. Don haka duk wanda ya samu kanshi yana da rai, to yayi iyakacin ƙoƙarin shi wajen tallafawa da taimakawa maraya. Madalla da tsari da ainihin shugabannin wannan ƙungiya mai albarka a mataki na ƙasa aka yi tunani, aka yi shiri, aka yi nazari, aka ɓullo da wannan tsari. Ba mamaki da ana yi ɗaiɗaiko individually, kowa na bakin ƙoƙarin shi wajen marayu a angonsu. To amma wannan ɓullo da tsari na a kowane masallaci, kowane majalisin tafsiri, ko kowace anguwa, ko kowane gari, a ce suna da wani kwamiti na musamman da zai kula da al'amarin marayu musamman a cikin watan Ramadan zuwa ainihin sallah. To wani abu ne mai matuƙar kyau ƙwarai da gaske. Ya ishe ku abin alfahari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna. Ni da dukkan wata mai ɗaukan hidiman maraya to kaman waɗannan 'yan yatsu guda biyu ne a gidan aljanna. Ma'ana yadda 'yan yatsun nan guda biyu suka yi tarayyan zamowa akan wannan dungulmin hannun, to haka nan duk wani mai ɗaukan hidiman maraya zai tarayya da manzon Allah a gidan aljanna. Amma fa gidan manzon Allah daban, shi ma nasa gidan daban. Saboda manzon Allah gidansa one in town ne, one in town. Ƙoƙoluwa ne na manzon Allah, ba mai irin gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Har sauran annabawa za su tagaza gidajensu masu kyau ne, amma bai kai gidan Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Dan uwa musulmi, tallafawa maraya yana ɗauke fishin Allah a cikin al'umma, yana ɗauke fishin Allah a cikin al'umma. Saboda haka don Allah, don girman Allah, duk wanda take da yadda za ta yi, to ta ainihin yi ƙoƙari ta murza, ta murzo, ta lalaba, ta fitar da abin alheri ta bayar don a yi wa marayu alheri a wannan wata mai albarka kuma har zuwa sallah. Muna fata Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu ikon taimakawa. Lallai ne Allah baya tozarta ladan Duk wata wanda ta yi wani abu na alheri, wanda ta yi wani abu na kyautatawa. Ku taimaki marayu, Allah zai taimake ku. Ku taimaki marayu, Allah zai zama gatan naku ‘ya'yan ranan da su ma za su zama marayu. Domin dai lallai ne watan wata rana duk wani uba sai ya kwanta dama ya mutu, ya bar nasa ‘ya'yan su zama marayu. Wani Allah mai arziki ya kai girma, ‘ya'yansa su ma duka kowa ya zama ba maraya ba. Ko da yanzu baban shi ya mutu ba maraya ba ne, saboda me? Ya riga ya tsallake ko ya koyi sana'a, ya yi makarantar primary, ya yi makarantar secondary, ya je gaba da secondary, ya yi har ma yana aiki. Wani za ka ga sanda zai zo ya mutu, ‘ya'yansa gaba ɗaya kaf ma'aikata ne ko masu sana'o'i ne iri, ma'ana sun riga sun girma. Saboda haka lokacin da ya mutu ba zai zama maraya ba ne shi, ma'ana ‘ya'yan shi ba za su zama marayu ba. To har haka dole ne za a ce ai babansu baya nan. Ina fata fahimta. Wani lokacin kuma za ga kai baban, watakila uban jikanka ya rasu tuni ya bar maka ainihin jikokin guda biyu, guda uku, kai kake ɗaukan ɗawainiyansu suna ƙanana. To kai ma ka zo ka kwanta ka mutu. To kaga dai lallai yaran sun da zama manya-manyan marayu da za su buƙaci tallafi da agaji da taimako na jama'a. Don haka duk wacce take da yadda za ta yi, to a yi yadda za a yin, a taimaka, a tagaza, a tallafa. Allah ta'ala muke roƙo ya taimaka mana, ya tallafa mana, ya sa albarka a rayuwarmu, ya sa mu wani da duniya lafiya. Duk abin da kika bayar, Allah ta'ala zai wa huwa yukhlifuhu. Allah zai gadar miki, zai ainihin dawo miki da shi. Duk abin da kika bayar ba zai zama ya tafi haka ba. Allah zai dawo miki da shi ta wani wajen ya kuma nanninka miki. Allah taimake mu ya ba da ikon taimakawa insha Allah ta'ala.
Tambaya.
Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Allah ya saka malam da alkhairi da kuma waɗanda suka taimaka wa marayu baki ɗaya. Akwai tambayoyi na shekaran jiya da ba a ansa ba, da ikon Allah za a ansa su yau. Ta ce, "Assalamu alaikum malam."
Alaikum salam.
Tana da tambaya, mijinta yana da ciwon suga, idan ya yi azumi yana ba shi wahala, to yaya zai yi ya ciyar?
Cewa yana da ciwon siga in yi azumi yana ba shi wahala ba shi ne ma'aunin ya bar azumi ya ciyar ba. Ma'aunin da zai bar azumi ya ciyar, dole sai an ya je wajen masana, dole a je a gwada level na shugan nashi da level na yadda yake gajiyar da shi ko galabaitar da shi. Level ɗin da yake kai shine lallai ba zai iya kaiwa awa 2 ba, awa 3, awa 4, awannin nan dai da ake azumi. Idan masana ciwon an gwada an ga ainihin lallai fa ba zai kai labari ba in aka ce sai ya yi azumi. To yanzu an samu ɓangare ɗaya, an samu bayani daga ma'abota sani a wannan gefen, sun tabbatar da level na ciwon wani ba zai yi azumi ba, to sai ya aje azumi. To abu na biyu shine wannan level da yake kai ana iya samun sauƙin shi wani lokaci ko da bayan Ramadan ya wuce, ya zama ya samu sauƙi, ya zama zai iya yin azuminsa. Idan ana sa ran ai wannan level ɗin a yanzu ne ya zama haka chronic ko ya ɗan yake ba da wahala, kuma dama yakan yi haka jifa-jifa, ta shan magani a yi waye sai zo ya warke bayan wani lokaci kuma ya bin yanzu rabon shi da samun kashi irin wannan ma watakila lokaci kaza kenan. In har ana ganin wannan ɗin halin da yake ciki na wani ɗan lokaci ne zai iya samun sauƙi da dama-dama da zai iya yin azumin, to sai ya ƙirga azumin da ya sha. In ya samu sauƙi ko da bayan azumi ne, sai ya rama waɗannan azumummuka da ya sha ko da ba a jere ba. Misali, ya sha duka na watan, Bayan wata 3 da kammala azumi sai ya samu lafiya ƙwarai da gaske. Wataƙila sai ya ɗauka a kowane sati ya yi biyu ko uku. Ina fata fahimta, kowane sati ya yi biyu ko uku, haka haka zai yi har ya kammala insha Allah ta'ala. Amma idan ya zama wannan yanayi da ya samu kanshi a ciki fa yanayi ne wanda sai illa masha Allah ya daɗe a haka, to wannan sai aikin da wa'alal ladina yudiqunahu fidyatun. To yanzu sai ya ciyar, saboda yanzu ciwon nashi ya zama ba ranan warkewa, to sai ya ciyar. To nan ne kuma gaban tambayar ki. To samfurin ciyarwa zai ɗauki abin da duk zai amsa sunan ciyarwa. Misali, zai iya ciyarwa ta fuskan ya ba da abinci da faffe, sai samu wani talaka, wani bawan Allah, ya riƙa haɗa mishi abinci da na ci da na sha na mutum ɗaya, tsaka-tsakiyar mutum wanda in ya ci ya sha ɗan ruwa da aka tanada mishi, na ba ta fahimta, ko kunu da aka tanada mishi, ko kaza ko kaza, zai zama ya ji ya ƙoshi insha Allah. To idan ya yi haka, ya yi abin da aka ɗora mishi, sai gobe kuma sai a sake yin haka, jibi ma a sake yin haka. Amma a tabbatar an samu mabukaci miskini talaka sai a bashi. Sannan kuma wasu na ganin in zai ba da ainihin abinci ɗanye, to ya iya badawa insha Allah ta'ala. Allah ya samu dace da alkhairi. Na'am.
Wata take tambayan cewa mace ta ji sha'awa kaɗai yana iya karya mata azumi?
A'a, baya. Wai kawai mace ta ji sha'awa sai karya mata azumi? A'a, ba zai karya mata azumi ba. Abin da zai karya mata azumi shine idan an samu saduwa tsakaninta da mai gidanta. Allah ta'ala ala.
Wannan ta ce me yasa ba a son zuwa makabarta bayan sallar magariba?
To ban san cewa ta ba a son zuwa ba, ta ce shari'a ne ta ce kar aje ba. Ina fata fahimta.
Shine na shari'an take magana.
To bana jin na karanta wani abu da ke cewa kar a je makabarta bayan sallar magariba. Ina fatan fahimta. In an tana nufin kar a je, wato watakila zuwa abin ne mamata kenan. To kuma ai an samu an yi bisina bayan magariba, bayan isha ma, kuma manzon Allah bai hana ba. Sai dai abin da ya ce, me yasa ba ku sanar da ni ba? Akwai wata bayar Allah mai sharar masallaci. Kun san duk wanda ya ba da kanshi na share masallaci babban mutum ne mai daraja mai kima. Sai manzo Allah ya lura sai bai ganta ba, sai ina bayar Allah ne mai sharar masallacin? Suka ce ayya, ai ta rasu ai cikin dare. To ina take? Suka ce ai mun kuɗin ne ta haka, mun mata jana'iza mun tafi. Manzo Allah ya bata rai ya ce dan me ba ku zo kun gaya min ba? Ba cewa aka yi dan me kuka mata jana'iza da daddare ba. Kun gane da kyau ko? To saboda haka ba shari'a ba ce ta ce kar a je makabarta da bayan magariba, innama watakila yanayi ne ke sawa ba za a je ba, ana ganin dare yayi babu yalwan haske da za a ga abin nan in ba ya zama dole ba ko? To ana bari ne kawai saboda hikimar mai yiwuwa ba za a samu masu raka gawa da yawa ba, ba za a samu masallata da yawa ba, sannan in an je wajen za a fuskanci 'yan matsaloli iri-iri. To wannan ya sa sai ake bari sai gari ya waye. Amma ba wai shari'a ba ne ta ce haramun ne kar a je makabarta bayan magariba. Wallahu ta'ala alam.
Wannan take roƙon malam, tana son malam ya yi magana akan matan da suke hana mazaje haƙoƙinsu.
To kwanji mata an ce waɗansu kuna hana mazaje haƙoƙinsu. To shi kuwa mai haƙƙi in baka ba shi haƙƙin shi ba, ka ci haƙƙinsa kuma akwai damuwa kenan. Ta faɗe shi a dunƙule, mu ma haka za mu faɗa yadda ta faɗa a dunƙule. Dukkan wani mai haƙƙi to a ba shi haƙƙinsa ko kuma a cuya a gaban Allah. Idan tana nufin haƙƙi ne na zamantakewa na saduwa da iyali, to gaskiya akwai tsawa da manzon Allah yi ishe dukkan matar da mai gidanta ya nemi wato kusantanta a matsayin shi na mai gidanta sai ta ƙi, to fa mala'iku za su yi ta ce wance ‘yar gidan wani Allah ya tsine miki albarka, wance ‘yar gidan wani Allah ya tsine miki albarka. Haka za su yi ta yi, ana in wannan shafin ya cika ana ta rubuta mata.
Wance an tsine miki, in ya cika a sake budewa, nan ya cika a sake budewa, haka za a yi har gari ya waye. Gwargwadon yawan littafin da za a rubuta miki Allah tsine miki albarka, gwargwadon nisan lokaci da aka yi har gari ya waye, ko har ki lallashe shi, yi haƙuri, ki miƙa mishi haƙƙin nashi kamar yadda aka rubuta, insha Allah ta'ala. Matuƙar ba wani laifi ya yi ba, sannan kuma lafiyar ki kalau, to bai dace ba, bai halasta ba ki ƙi wa mai gidanki haƙƙin shi. Ku ji tsoron Allah, ku gane ku musulmai ne, kuna da addini, kuna da ibada, kuna da annabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya zo ya karantar da ku duk abin da zai kai ku aljanna. A ciki ya taɓa ba da labari, ya ce wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Lokacin da talakawa suka je wajen shi suka ce, ya Rasulullah, dhahaba ahlud duthuri bil ujur, mawadata sun kankane dukkan wani aikin lada suna yi, sun kwashe lada sun tafi sun bar mu a baya. Ya kuka gane haka? Suka ce suna sallah, muna sallah su ma suna yi, wannan mun yi 50-50, muna azumi su ma suna yi, to amma kuma suna ba da sadaka, suna ba da zakka, suna taimako, suna cire kuɗi su ta bayarwa, musamman a Ramadan su ta kashewa, ana ta ba su lada. Mu ko ba mu da abin da zama. Sai manzo Allah ce ba damuwa, Allah ya ba ku wani abu da za ku yi kuma ta ba ku ladan sadaka. Yace in kashe subhanallahi lada, subhanallahi lada, Allahu akbar lada, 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 lada. Can sai ce wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Ai ɗayan kuma shi ma manzo Allah isha kinaya yayi ko, ai ɗayan kuma ya sauke ma iyalinsa haƙƙinta, ita ma tana da haƙƙi a kan shi ko. Suka ce haƙƙi na saduwa wannan haƙƙi ne mushtarak, sun yi tarayya a kai, amma na fatan fahimta. Saboda haka kuma hanya ce da na lada. Idan aka samu saduwa tsakanin miji da mata, Allah na da lada da yake bayarwa mai yawan gaske, wanda ba wanda ya san adadin ladan sai shi Allah. To don haka mazan da matan kowa ya kiyaye, kar ka ci haƙƙinta, ita ma kar ta ci haƙƙinka. To amma ka yi ƙoƙari ka tabbatar ba ka yi mata laifin da ba ta hana ka haƙƙinta ba. Wataƙila kai ma ka hana ta haƙƙinta, sai ita ma ta ce bari ta hana ka naka haƙƙin, sai a yi 50-50. Baka kawo mata abinci ba ko kai kuma ka zo ka ce kana neman naka haƙƙi, to ina nata haƙƙin? Biya ta nata haƙƙin mana, sannan kai ma ta sauke naka haƙƙin. Allah ya sa mu dace da alheri. Wani lokacin kuma haƙƙin da bai sauke ba ba na wajibi ba ne haka sosai. Wataƙila wani man shafawa ne take so mai tsadan gaske, ya saya wancan karan, ya sake saya, ya sake saya, ana zuwa karoro sai ce ka giban nan huta tukun, mai kawai 5,500, kuma ba za shafa shi a kai a wuce wata ɗaya na shafawa ba ya ƙare, ya zama wani sabon wani ƙwarya ƙwaryan adashi kenan na man shafawa. Ita kuma akan wannan kawai sai ta hau dokin iblis, sai ta sha yaji, ya shigo sai ta ce a ina ita ma kaza kaza ne. To wannan naki zai zama baki da hujja. Allah ya sa mu dace, Allah sun yi albarka. Malam, me abu na gaba?
Ka yi bayani dangane da mahimmancin ilimin rabon gado. To shin mace za ta iya neman ilimin ko mace za ta iya karatun rabon gado?
Ya zama dole. Da Allah ta'ala ya ce mu koyi ilimi, da manzo Allah ya ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, ai na yin magana ne da maza da mata. Saboda haka samu mace zakakuran masani malama a harkar rabon gado, wannan wani abu ne da za mu ɗaga mata, za mu yi mata kabbara. Ina fatan fahimta. Sai ta zama mace kamar maza ko ba wajen dambe ba, ba wajen daga ƙarfe ba. Daga mace na daga ƙarfe ta zama ba mace ba kuma ko? Eh, a ce mace na daga ƙarfe ko mace na ƙwallon kafa ko ba gaba ne ba, wannan shiriri ta ne, za ki ga ta zama ba mace ba. Amma a ga mace tana karatun Qur'ani, mace tana fassara da Qur'ani, mace tana yin warawara da ilimin rabon gado, sai mace madalla da irinki. Ina fata an fahimta. Saboda haka wannan daidai ne, mace din ta nemi ilimin rabon gado ba ta yi laifi ba. Wallahu ta'ala alam. Na'am.
Wannan take tambaya dangane da macen da take matan auren da take magana da maza, take chatting da maza, takan yi waya da samari wayanda ba muharramanta ba.
Wai ko ita ma ta san fasa, ta san hukuncin shi. Ai wanda ya gyara ya sani.
Wanda ya bata ya sani. Wannan chatting da take da mai gidan da zai zo, za ta nuna mishi ko za ta ɓoye? Ai al'ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali ilaihi nas. Ai duk abin da sunan shi laifi shine abin da kai kanka kana jin kaikayin shi a zuciya, sannan kuma baka son kowa ya gani, ya leƙa ya ga kana yi. Saboda haka ce mace tana chatting da waɗansu mazaje a waje, su dai sun zama mutanen banza da zaka je kana chatting da matar mutane. Amma wani lokacin su kuma matan su suke nuna wa mazajen kaman ba matan aure ba ce ita. Duk wani impression da za ta ba shi, za ta ba shi ne kaman shi ita ba matan aure ba ce. To amma me naka ka je kana chatting, kana tattaunawa da matar da ba ma ka santa ba, kawai haduwan Facebook. Sannan ki je kina Facebook har kina chatting da wani namiji, wannan haramun ne tsakani da Allah. Wannan ba daidai ba ne. Irin wannan kuma ya kashe aure da yawa, ya kashe aure da yawa, ya kashe aure da yawa. Wannan wayan ta zo da alkhairi da yawa, kuma ta zo da barna da yawa. Ina fata an fahimta. To sai ke ki musulantar da tsarin, ki zama ke za ki yi aiki da wayan ki ne ta hanyar da shari'a ta yadda ta ba da dama. Hanyar da shari'a ba ta yadda ba, za ki guji wannan hanyar. A ce mace ta je tana chatting da waɗansu, tana hira da waɗansu, tana kaza kaza, har a koma ana ba mutane, ana ba juna labarin abin da na ci, labarin abin da na hiya, labarin gadonta, labarin wane ne wane ne. Allah ya sawaka, Allah ya kiyaye. Saboda haka dai haramun ne, haramun ne, haramun ne. Kuma Ubangiji Ta'ala shi yana shi basirun ne bil ibad, ko wato su bayinsa har da ke a ciki, yana kallon ki, yana lura da ke, yana ganin me kike aikatawa, kuma gobe alkiyama zai miki hisabi. Ko mijinki ya gani ko bai gani ba, Allah shi ya gani, kuma Allah ba zai ƙyale ba. In kuma ran da kika bari mijinki ya gani, to ran nan kin ƙoƙarin ki saki kanki da kanki kenan, ma'ana kin nemi auren ki ya balle da kanki. Don haka mata, ku ji tsoron Allah, ku sani Allah madaukakin sarki yana nan a madakata. Inna rabbaka labil mirsad, yana nan a madakata yana jira, kuma za ki tafi ko yanzu ko an jima. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu ikon tsarewa da kiyayewa.
Na'am. Wannan wata ce ‘yar Sabbaƙa. Sabbaƙa ta yi gaggawar rubuta sunan bishiyar ne ta aiko. Ta ce sunan bishiyan
Sabbaƙa.
Sabbaƙatun ilal khairi ba?
To ni dai ban san sunan bishiyar da ni na sani wanda manzo Allah.
A'a.
Okay, ta nemo bishiyar har ta kawo.
Eh.
To menene ta ce?
Dari'.
Eh?
Dari'.
Dare. Ban san yadda ta samo wannan ba, ni wanda na sani ba haka ba ne.
Yawa. To kenan akwai dama kenan ko? Akwai dama na zuwa gobe.
Ta sake ta sake bincikawa, ta sake bincikawa, ta sake bincikawa.
Ko su bincika duka.
To ku bincika, ku bincika, ku bincika.
Akwai wacce ta ce tana buƙatan addu'a, ta faɗi abubuwan da dai ban gane ba, amma dai makasudin abin da ya addu'a ce.
Mai wannan takarda da ta faɗa wasu abubuwa, Allah ya santa, ya san adireshinta, ya san sunanta, kuma ya san abubuwan da ta rubuta a matsayin bukatunta. Ya Allah, ka biya mata bukatunta. Ya Allah, ka ɗauke mata matsalolinta da damoyinta. Albarkan wannan addu'a da muke yi mu ma gaba ɗaya. Ai an gama ko?
Akwai.
Ok, ba tambayoyin sun gare?
Akwai ɗaya.
To me ɗayan? Sai mu haɗa addu'a in mun gama na.
Ɗayan ba addu'a ba ne, sanarwan abin da waɗannan ɗaruruwan mata suka tara wa marayu shine kuɗi ₦13,000.
Allahu akbar. To wannan ɗan kewayawa da aka yi, an samu kun tara kuɗi ₦13,000. Allah sanya ma wannan ₦13,000 albarka. Allah sa kafin yaushe za sake?
Dama wai yau wasu ba su zo da shi ba da sauransu.
To sai gobe ko?
Eh.
To Allah sa kafin nan da kammala Ramadan, wannan 13,000 ta haihu, ta kai ta ninninka, ta ninninka, ta ninninka, inda in an faɗa ma sai an je gidan rediyo an yi kabbara. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya karɓi ainihin ibadunmu. Allah ya sa aljanna ta zanto makomarmu. Marasa lafiyarmu na musulmai a duk inda suke, Allah Ta'ala ya ba su lafiya. Masu halin lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya baki ɗaya, ya sa mu amfani lafiyar mu, lafiyar mu ta amfane mu. Dukkan dangin alheri Allah ya danka mana. Allah ya sa mu wanye da duniya lafiya. Ya Allah Ta'ala, wancan bayar Allah da ta rubuta takarda, da ita da ire-irenta da mu duka, ka san mu duka ya Allah, ka san adireshin mu duka ya Allah, ka san sunayen mu duka ya Allah. Allah, ka leƙa zukatan mu, ka san abin da muke da shi na buƙatu da damuwa. Allah, ɓangaren buƙatu da namu da nata nan sauran 'yan uwa, Allah ka biya mana.
Ɓangaren ainihin damuwa ko matsaloli na rayuwa, Allah ka sani, Allah ka ɗauke mana. Ya Allah, muna roƙonka ka karɓi ibadunmu, ka karɓi azuminmu, ka karɓi sallolinmu, ka karɓi karatunmu, ka sa mu suka da imani. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وخذل الكفرة والملحدين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين والمجاهدين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.